Barka da zuwa Harshen Hausa TV. Idan har yau ka fara zuwa, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama tun can kai ma'abocin shigowa gidan TV nan namu ne mai albarka, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana share, sannan ka yi mana comment akan menene ra'ayinka a dangane da wannan bidiyon. Ga kanun labaran: Italiya ta nemi ECOWAS da ta tsawaita wa'adin da ta baiwa sojojin Nijar. Wannan shi ne kanun labaran. Ministan harkokin wajen Italiya ya yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da ta tsawaita adadin da ta baiwa sojojin Nijar na su mayar da mulki ga hamɓararriyar gwamnatin Shugaba Mohamed Bazoum. In ji Italiya, hanya ɗaya ce za ta bi, ita ce hanyar diflomasiyya. Ina fatan ECOWAS za ta tsawaita adadin da ta ɗibarwa Nijar, in ji Antonio Tajani, sakataren harkokin wajen Italiya. Da yammacin ranar Lahadi ne shugabannin sojojin Nijar suka rufe sararin samaniyar ƙasar Nijar bayan da adadin da ECOWAS ɗin ta cika. Sakamakon wannan matakin da Nijar ta ɗauka, dukkanin jiragen ƙasashen waje masu ƙetarawa ta sararin samaniyar ƙasar sai dai su sauya hanya ko kuma su koma ƙasashensu ta asali. Sojojin sun ce ƙasashen ECOWAS biyu sun fara shirye-shiryen kai hari Nijar. Sai dai ba su ba da hujjar da take tabbatar da hakan ba. ECOWAS ba ta fitar da wata sanarwa ba tun bayan lokacin da ta ɗibarwa sojojin ya cika. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Harshen Hausa TV.